Fuskanci duk jihohin Najeriya, ba inda aka rena mutanen su irin mutanen jihar Jigawa. Ana ƙoƙarin tozarta su, ana ƙoƙarin wulaƙanta su, ana ƙoƙarin a ci zarafin su. Tunda idan ka duba duk jihar da kake so ka rusa ko ƙasa, abin da kake fara ƙoƙarin rusa shine ka rusa musu ilimi. To abin da 'yan majalisun jiha suka tasa rusa wa jihar Jigawa shine ilimi. Ma'aikatar ilimi ta turo da budget sashi-sashi, duk da ta turo, duk 'yan majalisu sun zaftare, sun kwakwashe kuɗin. Daga ƙarshe sun tattara kuɗi kuma sun tura a budget cewar suna so a siya wa sifika na jihar Jigawa gida a Abuja na miliyan 500. Wannan wani irin cin mutunci ne da wulakanci da tozarci a idon duniya. Shi sifika ne na Jigawa ko sifika ne na Abuja? Sannan 'yan majalisun jiha ana cewa za a zo Kano su ma za a gyaggyara musu gidaje. Wannan aiki ne ƙarshen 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 hauka da shirme. Su in haka ne su taho Kano su zo su zauna su yi aikin majalisa kwata-kwata a Kano. Amma kuna Jigawa, jihar da tafi ko ina talauci, jihar tana cikin jihohi uku da suka fi ko ina talauci. Gashi muna fama da rashin abinci, rashin asibitoci masu kyau, rashin ruwan sha, ga rashin aikin yi. Amma a ce a kwashe kuɗi miliyan 500, a ce a tafi Abuja, a ce a je a gina wa sifika gida, a sai motoci kuma na sifika, sannan a sai wa 'yan majalisu. Wato kamar yadda na faɗa shine kira nake yi babba da babban murya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa. Wallahi tallahi 'yan majalisar nan za su ja mai masifa, za su ja mai fitina mara iyaka. Tun da ake gwamnoni a Jigawa ba a taɓa samun 'yan majalisa da suka yi wannan gangancin ba. Ba a taɓa samun 'yan majalisa da suka nuna rashin imani ba, saboda kashi 70 na 'yan jihar Jigawa wallahi ba su san meye budget ba. Kashi 70 na jihar Jigawa ba su san ya ake turo kuɗi daga federal account ba, sannan ba su san ya ake sace kuɗin Jigawa ba. To mu alhamdulillah mun riga mun sadaukar da rayuwarmu ga al'umma. Wallahi wallahi duk abin da zai faru sai dai faru. Muna kira ga mai girma gwamna da ya gaggauta ɗaukan mataki akan irin wannan shirman da ake nema a dawo da jihar Jigawa, a juya hannun agogo a mai da shi baya.